A yau ne babbar kotun jihar Kano mai lamba 7 da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Aliyu ta ci gaba da sauraron ƙarar da gwamnatin jihar Kano ta shigar kan dambaruwar masarautar Kano.
Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar like a wannan tasha ta mai albarka. A kullum muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba mu.
Gwamnatin Kano ta shigar da ƙarar ne da neman dakatar da sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, daga bayyana kansa a matsayin sarkin Kano. Sai dai za a iya cewa a zaman na kotu na yau, lauyan Alhaji Aminu Ado Bayero ya zargi kotu da nuna ɓangaranci a shari'ar da ake yi. Wakilinmu Ibrahim Aminu Rimin Keɓe ya halarci zaman na kotu. Ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Babbar kotun jihar Kano ta sanya wannan rana ta 2 ga watan Yuli ne domin cire sauraron ƙarar da gwamnatin Kano ta shigar da sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, kan cire na kiran kansa a matsayin sarkin na Kano. Wanda tun bayan shigar da ƙaran ne babbar kotun jihar Kano mai lamba 7 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta baiwa sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, umarni da na kiran kansa a matsayin sarkin na Kano. Sai dai a zaman kotun na ranar 24 ga watan Yulin da ya gabata, lauyoyin Alhaji Aminu Ado Bayero sun yi roƙo a gaban kotun kan cewar kotun ta watsi da ƙarar da gwamnatin Kano ta shigar da Alhaji Aminu Ado Bayero sakamakon yadda kotun ba ta da hurumin sauraron shari'ar. Lauyan sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, Barista Abdulrazak Ahmad, ya ce sun shigar da sabbin ƙorafe-ƙorafen nasu kan cewar kotun ta dakatar da wannan shari'ar da take yi. To amma kuma tawagar lauyoyin gwamnati sun tabbatar da cewa sun karɓi wancan ƙorafin na ɓangaren waɗanda suka yi ƙarar tare da mayar musu martani bisa doka. Lauyan sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, wato Barista Abdulrazak Ahmad, ya bayyana cewa sun shigar da sabbin ƙorafe-ƙorafen nasu ne sakamakon da suke zargin kotun tana nuna ɓangaranci a wannan shari'ar. Barista Abdulrazak Ahmad ya ƙara da cewa tun bayan da gwamnatin Kano shigar da ƙara Alhaji Aminu Ado Bayero, nan take kotun ta bada umarnin dakatar da shi akan ya daina kiran kansa a matsayin sarkin na Kano. Lauyan yana mai bayyana cewa suna buƙatar ɗauke wannan shari'ar zuwa wata kotu ta daban domin yau kowane ɓangare adalci.
A jiya mun shigar da wasu nema a gaban kotu, wanda a cikinsu da akwai neman kotu ta fita daga wannan harkar saboda tana da sha'awa. Muna gani da akwai sha'awa, mun ce ta fita a kai wa wani alkalin saboda ya ji wannan shari'a. So kotu sun ce an sadar da su jiya, amma yanzu suna ƙoƙarin shigar da bayanansu na kariya akan wannan abubuwan da muka faɗa. To kotu ta yarda, ta amince, ta daga wannan shari'a zuwa ranar 4 ga wata kenan, ranar Alhamis, domin a zo a saurari duk wannan bayanan namu duka. Babban abin da muka gani shine ai kotun tun da ta bada ex parte ta riga ta gama hukuncin ma da za ta yi a shari'ar nan, tun da a ex parte order da ta bayar ta ce shi Aminu ya daina cewa kansa sarki. Dalilin haka muka ga ai kotu ta riga ta yanke hukuncin da za ta yi, so bai kamata ta sake saurara wannan shari'a.
Shi ma a nasa ɓangaren, lauyan gwamnatin Kano, Barista Yusuf Tudun Wuzurci, ya bayyana mamakinsa yadda lauyan Alhaji Aminu Ado Bayero ya zargi kotun cewar tana nuna ɓangaranci a wannan shari'ar.
Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da mu a lauyoyi ina mamaki a ce lauya yana faɗan irin wannan, ya saba ma da yadda harkar lauyanci. Mu ba 'yan siyasa ba ne. Yanzu mu da sai mu zo mu ce abin da suka je suka yi a Federal High Court shi ma haɗin baki ne, kamar yadda kowa ya sani, da kuma san zuciya yadda suka yi duk abin da suke ganin suna so. Babu wani abu na san rai a cikin wannan abu, kamar yadda kotun saboda adalci ya kamata duk abin da lauya zai faɗa ya faɗa abin da yake zai kare mutuncin shari'a. Wannan abin da suke faɗa abu ne wanda bai dace ba, kuma ba shi da yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo lalacewar shari'a, domin daga cikin lauyoyi mu muke kirkirar irin wayannan abubuwan. Kuma ba yadda za ka zo ba kama ji ba a ji komai ba, ba abin da aka yi, kana ta jan kafa kotu ka ce kuma wai kotu ta janye jikinta. Wannan zance ne kamar yadda kotu ta faɗa za ta ji duka neman da yake gabanta.
Daga bisani mai shari'ar Amina Adamu Aliyu ta ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 4 ga wannan watan da muke ciki.
Sanni da ƙoƙari, Malam Ibrahim, muna fatan za ka ci gaba da bibiyar wannan batu. Daga kotun dai, kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Ungwaggo ta gurfanar da wani matashi bisa zarginsa da cin zarafin wani matashi mai suna Abdullahi Gwamjo. Wakiliyar Musalma Nasir Bello na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Daga kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Ungwaggo ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad. A kotun ne aka gurfanar da wani matashi mai suna Saifullahi Musa Gwammaja bisa zarginsa da cin zarafin wani mai suna Abdullahi Mai Gwanjo. Mai ƙarar ya ce Saifullahi ya kai shi wajen jami'ai har sau ana wahalar da shi. An kai shi civil defense da wajen 'yan sanda da kuma Hisba, duk akan abu ɗaya. Mai ƙara ya shaida a kotun cewa Saifullahi ya yi hatsari ne akan baburinsa mai kafa biyu ƙirar Lifan. Yana gudu akan hanya ya daki bayan wani mai mota har ta kai ya ji ciwo. Shi Abdullahi ya taimake shi, ya ɗauke masa kayansa da wayoyinsa da makullin baburinsa. Daga bisani shi Abdullahin bayan kwana 2 yake faɗa Saifullahi ga inda baburin nasa yake, kuma a ranar aka zo aka ɗaukar masa. Kwatsan daga baya ya kira shi ya ce bai ɗauka ba, hakan ya zama takardama a tsakaninsu har zuwa kotu. Bayan kotu ta ji ta bakin kowanne ɓangaren, kotu ta ɗage zaman zuwa ranar 17 ga watan 7 na shekarar 2024 don kotu ta tsora daga inda ta tsaya. Fitowa daga kotun, mun ji ta bakin wanda aka yi ƙara, Saifullahi.
To, zan so in san sunanka.
Sunana Saifullahi Musa Gwammaja.
To Saifullahi, gashi an yi ƙararka a gaban wannan kotu, me ya faru ne?
Ai duk faru dai gashi da an baje shi a fefe kuma kowa ya gani, sannan kai kanka kaga abin da ya faru. Alkali dai ya ba da shawara a je gida a zauna a yi sulhu, kuma ni yake kalla yayin da yake wannan umarni ta saboda kar a ringa manta falala da kuma alkhairin da yake tsakanin juna. Saboda haka in so samu ne a zauna a gida a yi sulhu. Ni shine abin da ya bani daɗi a cikin shari'ar sosai da sosai, sannan kuma ina ma fatan alkhairi.
Suna zargin fa cewa kai ɗin nan kai ka ɗauki baburin nan ma, har daga baya kuma ka dawo kake ikirarin cewar fa an sace baburin.
Eh, wannan ba haka ba ne ba. Sannan kuma alkali ya ce zai duba duk akan wa'annan abubuwa insha Allah a zama na gaba. Eh, fata na dai adalci, kuma na ga kotun mai adalci ce gaskiya, na gamsu da cewa wannan kotun mai adalci.
Shi ma lauyan mai ƙara Abdullahi Mai Gwanjo ya yi ƙarin haske da cewa.
Shari'a muna wakiltar mai ƙara.
Wa kenan?
Wato Mai Gwanjo kenan, Muhammad Mai Gwanjo.
To, me makasudin ita wannan ƙara da kuka yi a gaban shari'a?
To, ita wannan ƙara mun shigo da ita ne neman kotu ta shiga tsakanin mai ƙara da wanda ake ƙara. Abin da ya faru ita ce, wanda ake ƙara ya samu haɗari akan hanya yana tafiya, sakamakon yanayin da yake ciki sai mai ƙara shi kuma ya ga zai kawo tallafinsa. Wanda ake ƙara ya ɗaga kai sai ya gan shi, sai ya ga ai ya gane wannan, gashi da baburinsa kuma ba zai iya tuka baburinsa ba. To sai ya bashi mukulli ya ce ya taimaka masa da Allah ya tafi da baburinsa. To amma kafin wannan sai da ya tallafa masa aka kai shi asibiti tukunna. Wurin mai ƙara inda yake sana sai ya kama shi ya kai shi Bompai.
Sanni da ƙoƙari, Salami. A nan kuma hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta nemi NBC da ta dakatar da wasu daga cikin kafafen yada labarai da karanta littattafan Hausa wanda aka fi sani da Nobel ba bisa ka'ida ba. Wakiliyar mu Aisha Rabi'u Musa na da ci gaban labarin. Muna fatan Aisha nan gaba kaɗan za ki dawo domin labarta mana wani labarin.
Shugaban hukumar tace fina-finan ta jihar Kano, Alhaji Abba Al-Mustapha, ya yi kiran ne ga hukumar kula da kafafen yada labarai ta ƙasa NBC da ta taimaka wajen hana kafafen yada labaran amfani da littattafai da kuma fina-finan da ba su da lasisi. Ya kuma yi bayani kan rawar da hukumar za ta taka wajen ɗorewar ɗabi'u na ƙwarai a kafafen yada labaran. Bayanin hakan na ƙunshe da cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jami'in yada labarai na hukumar, Abdullahi Sani Suleiman, ya fitar. A cewar sanarwar dai, Alhaji Abba Al-Mustapha ya bayyana hakan ne a yayin ziyarar da ya kai wa hukumar kula da kafafen yada labaran ta NBC domin ƙarfafa alaka tsakanin hukumomi guda biyu. Almustapha ya kuma bayyana alfanun haɗin kai wajen tabbatar da dokoki da kuma ɗabi'un ƙwarai a cikin al'umma.
Mai sauraro, shirin ƙwaryar ƙira kuke sauraro daga nan Premier Radio na
Tuni dai ake ganin cewa dambarwa na ci gaba da ƙara ƙaruwa, musamman ma idan aka yi duba da irin yadda shari'ar Kano take tafiya. Shi yasa wasu ke ganin cewa wannan ɗingiza mai kan turuwa ne ake yi ma wani ɓangaren, inda ake duba da yanayin shari'ar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. To sai dai wasu abin da suka fi gani ko kuma suka fi kallo musamman ma a wannan lokaci shine ana ganin cewa dai dukkan zafin siyasa ne da kuma kishi na siyasa na kowane ɓangare shine yasa wannan rigima har yanzu take zuwa ta ƙi zuwa ƙarshe. Amma dai abin da ake jira a gani shine, musamman ma a wannan lokaci, shin ko wane ne zai hito ko kuma wanda za a samu wani wanda zai ake ganin cewa zai kawo ƙarshen wannan rikici da ke faruwa a tsakanin ɓangarorin biyu na jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC a Kano. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ake jira musamman ma a wannan lokacin. Sai dai wasu na ganin cewa wato a ce za a kawo ƙarshen wannan rikici musamman ma a tsakanin ɓangarorin biyu abu ne wanda ake ganin shi da kamar wahala.
Idan aka duba da irin yadda kowane ɓangaren ya ɗauki zafi, musamman ma a wannan shari'a da ake gabatarwa ta masarautar Kano. Sai dai wasu na ganin cewa idan har aka ci gaba da tafiya a haka, to masarautar Kano za ta koma ne wato sabon gwamna sabon sarki. Shi yasa wasu ke ganin cewa ya kamata a kawo ƙarshen wannan rigingimu waɗanda ake ganin cewa su ne dai ake ta samun matsaloli da su. Abin dai jira a gani shine a wannan lokacin, shin ko wane ne zai hito ya kawo ƙarshen wannan rikici?